Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na daren yau. Wanda mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi a cikin labaran namu tun daga Najeriya zuwa Jamhuriyar Nijar, Burkina Faso da ƙasar Mali. Wanda mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi. Inda za ku ji cewa shugaban ƙasar Ukraine, wato Vladimir Zelensky, ya yi wato zazzafan suka game da wato ƙudurin Trump, wanda wato Zelensky ɗin ya tabbatar da cewa shugaba Trump ya shiga kokwanto, ko kuma in ce ya shiga zillumi akan wato ƙararrakin da wato ƙasar Rasha ta gindaya masa. Wanda shugaban ƙasar Ukraine ɗin ya tabbatar da cewa ba zai aminta da irin wannan kalami da wato shugaba Trump ɗin ke faɗa akan wato cewa ƙasar Ukraine ce ta fara wato rikicin da ake yi tsakanin su da wato ƙasar Rashan ba. Wanda kuma wato shugaba Zelensky ɗin ya tabbatar da cewa ba zai yarda da wannan ƙudiri da Trump ɗin yake zuwa masa da shi ba, wanda ya tabbatar da cewa dukkan wani abubuwa da zai faɗa, to fa babu shakka ya je ƙasar Rasha ne sun faɗa masa ƙarya. Wanda a Najeriya ma za ku ji irin abubuwan da ke faruwa akan wato rashin biyan albashi da ake ƙin biyan wasu ma'aikata. Wanda ka san cewa a kodayaushe irin wayannan abubuwa a Najeriya suna fuskanta, musamman batu akan wato rashin biyan albashi. Yau ka ji wato malamai sun yi wato ƙorafi, gobe kuma ka ji wato ma'aikatan wasu ayyukan, ko wato ma'aikatan lafiya ko likitoci ko da sauransu, duk irin wato ma'aikatan da suke ƙarƙashin gwamnati, a kodayaushe za ka ji wato suna koke game da gwamnati na ƙin biyan su albashi da ake yi. Wannan dai a cikin labaran namu ma za ku ji wato ƙasar Saudiyya ta tabbatar da rashin goyon bayanta akan shugaba Trump na wato kwashe dukkan wato ƙungiyar Hamas da kawa, ko in ce wato Falasɗinawa da suke yankin Gaza baki ɗayansu, domin wato sake gina yankin. Sai dai wato ƙungiyar Larabawan, ko in ce wato ƙasashen Larabawa, dalilin da yasa ba su aminta da irin wannan kalami na Trump da kuma aikin da yake shirin yi ba, sai illa babu shakka wannan aiki zai iya wato raba wato dukkan wasu Falasɗinawan da suka rage daga rayuwarsu. Domin babu shakka hakan ne sa wato ƙungiyar wato Larabawan ta tabbatar da cewa ba za ta aminta da wannan wato aiki da shugaba Trump ɗin ya zo mata da shi na kwashe dukkan Falasɗinawan da suke wato yankin Gazan ba. Wanda babu shakka ka san cewa dai kawo har yanzu Trump ɗin na ci gaba da iya bakin ƙoƙarinsa ganin wato ya ganin to an aminta da irin kalamin da ya zo da shi. Wanda kuma a nan gaba ma za ku ji cewa wato ƙungiyar Hamas ta gindaya wato ƙungiyar Isra'ila wato sharaɗi na sakin dukkan wasu wato Falasɗinawa da suka kama a lokacin da ake rikici tsakanin wato mayaƙan Isra'ilan da kuma wato mayaƙan Falasɗinawa. Wanda babu shakka ita ma ƙungiyar Hamas ɗin ta kafa sharaɗin ne kamar yadda a baya wato ƙungiyar Isra'ila ita ma ta kafa mata. Masu sauraro dai, sai ka ci gaba da biyo mu cikin wannan rahoto da muke tafe da shi domin ka ji irin abubuwan da muke tafe da shi. Amma idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta kai mana liking a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe. Wanda babu shakka idan muka dawo game da wato irin abubuwan da 'yan ƙasar Najeriya ke ci gaba da kuka, musamman a wannan lokaci, akan batun wato rashin ƙin biyan albashi.
Wanda babu shakka wasu ma'aikatan na ganin cewa da laifin wato gwamnati na ƙin biyan su albashi, wanda sai ka ga an kwashe wato watanni 3 zuwa 4 ba a biya wato wasu ma'aikata albashi ba, har da wasu za ka ga an kwashi kusan shekara guda ba a biya su albashi ba. Wanda babu shakka wasu masana sharhi na ganin cewa to wannan kuɗaɗe ina suke tafiya, wanda za ka ji cewa kuma gwamnati za ta ce a kowane wata tana ba da albashi, wanda kuma irin wannan abu na ci gaba da wakana a Najeriya, wanda za ka ji cewa ma'aikatan gwamnati sun fito suna koke akan wato ƙin biyan su albashi, sai dai ka ji an ce wato gwamnati ta bayyana da cewa ita kowane wata tana biyan albashi. Abin da zai ɗaure ma kai shine, to shin wannan kuɗin da wato gwamnatin ke biyan ma'aikatanta albashi, to ina yake tafiya da har wato ma'aikatan su wato kuɗaɗen su baya zuwa masu? Irin wannan matsaloli suna faruwa a ƙasar ta Najeriya, ga kuma batu akan taɓarɓarewar tsaro wanda a koda yaushe ke ƙara ƙamari a wasu jihohin irin su Zamfara, wato Kaduna da Katsina. To ma sauraro, a nan muka kama ƙarshen wannan labarai da muke tafe da shi. Amma idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta kai mana liking a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe.